Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar na Halima. Umma ta yi shiru na wani lokaci kafin ta ce, lamarin akwai ɗaure kai Rauda. Rauda ta ce, na faɗa masa ya fita daga rayuwata, wallahi ba na son ganin sa ko kaɗan. Na tsane shi, na tsani ahalinsa baki ɗaya. Ya je can ya ƙarata, kuma wallahi sai na zubar da cikin. Kallon da Umma ta yi mata ya saka bata ƙarasa ba, ta sauke ido ƙasa ta fashe da kuka tana faɗin, Umma na tsani kaina, ba na son rayuwata. Ta silar Asad kika ce baki yafe min ba Umma. Ina zan saka kaina na ji daɗi bayan wannan farcin da kika yi a kaina? Kallon fasika kike yi min Umma. Kuma wallahi Umma ban taɓa aikata zina ba sai a lokacin, kuma shi ma fyaɗe zan kira shi da shi Umma. Ta silarsa baba ya ɗaga bulala ya dake ni har aka fasa min jiki. Umma ciki ne fa a jikina, ciki na haihuwa ba tare da aure ba. Ba zan yafe masa ba, Allah ya isa tsakanina da shi. Ta faɗa tana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Umma ta yi shiru na wani lokaci kafin ta ce, Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye, amma har zuciyata na amince da shi, ba dan yana sarki ko yana mai kuɗi ba, ke kin san halina, ni ba irin mahaifinki ba ce. Don haka na amince da cikinki na sunna ne ba na shege ba, za ki raine shi kamar yadda kowace uwa take rainon 'ya'yanta, ki haife shi kamar kowa. Kar na sake jin maganar zubar da shi a bakinki, balle ma ki aikata, ko da na shege ne ba za a zubar da shi ba, balle cikin sunna ne. In kina son farin ciki na, kar ki aikata makamancin haka. Rauda bata daina kuka ba. Maganar Umma jinta kawai take yi wani iri. Wayya za su haɗe mata kai ne kowa ya yarda cikin sunna ne bayan ita ta san ya sake ta? Me yasa suke mantawa da ita ɗin ta san shi fa, kuma ta san wane ne Aliyu? Yanayin maganarsa ba Aliyu ba ne shi. Umma ta ce ba na son wannan koke-koken, komai ya wuce. Na yafe miki har zuciyata, ki kuma yi haƙuri zarginki da muka yi dukkaninmu. Shi kuma Anas mahaifinki zai sanar da shi komai. Don ko babu aure tsakaninki da Asad, dole ne a dakatar da batun aurenki a yanzu. Kai take girgizawa ta ɗago tana faɗin, haba Umma, ya zan yi wa Anas haka bayan dogon jiran da ya yi a kaina tun ba yanzu ba, yana gab da samu na kuma a ce ya rasa ni. Umma ke kika ce min dama kin fi son sa da Asad, saboda yana so na sosai. Ki tuna lokacin da na samu matsala a kafata bai guje ni ba, ya nuna zai aure ni a yanda nake. Umma ba zan so na rasa Anas a matsayin miji ba saboda ƙaunar da yake min, don Allah kar ku yi min haka. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Umma ta ce dukkaninmu babu wanda ya isa ya canja ƙaddara, sai dai mu zuba wa sarautar Allah ido daga nan har zuwa lokacin da zai yi ikonsa akan dukkaninmu. Bai rubuta Anas zai zama mijinki ba tun farko, shi yasa ake ta samun matsala akan aurenku. Inda mijinki ne babu abin da zai hana baki aure shi ba. Mu ɗauka babu auren Asad a kanki, amma akwai cikinsa a jikinki. Kin fi kowa sanin ba aure da ciki. Kin ga kenan aurenki da Anas ba abu ne mai yiwuwa ba. Za ta yi magana Umma ta ce, ki daina wannan koke-koken, ki kwanta, babu abin da kuka zai ƙara miki sai ciwo. Tana faɗa ta tashi ta bata waje ta fita daga ɗakin. Hannu Rauda ta dunkule ta fara dukan cikinta da shi. Cikin ƙunar zuciya tana yi tana kuka, sai kuma ta daina ta sake fashewa da wani sabon kukan. Ta jima a haka kafin kukan nata ya tsaya, sai kuma ta zuba waje ɗaya idanu. Kalamansa suna dawo mata cikin kanta, sai ta ja tsaki ta toshe kunnenta da duka hannayenta biyu. Ta kwanta lamu a kan gado, bata san iya adadin lokacin da ta ɗauka ba. Haka maganin da ta sha ya fara bin jikinta, bacci ya ɗauke ta. Umar ta fita, daga baya ta dawo ta tarar ta yi bacci, sai hankalinta ya kwanta ta tafi wajen baba don su sake tattaunawa akan maganar. A zaune ta same shi, shi ma da alama tunanin da yake yi kenan. Ta yi sallama ta zauna ta ce, Malam ni fa gaskiya yanzu ina tantama. Rauda ta ce akwai abubuwa da dama wanda suka tattauna ita da Asad ɗin, kuma lokacin da ya zo sakinta ya maimaita mata su. In ba shi ba ne ta yaya Aliyun ya san da su? Baba ya sauke numfashi ya ce, wannan kuma duka zai bayyana ne tunda wannan ɗin ya bayyana a yanzu. Abin da nake so ki fahimta a matsayin Asad, ban ce zai yi ƙarya ba, amma ba zai yi ƙarya irin wannan ba. Duba da yana da ilimin addini sosai, ya san illar take cikin zaman haramci. Umma ta ce ni zuciyata ta fi karkata akan shi ne ya sake ta ɗin kawai. Lokacin baya cikin tunaninsa ne. Ka tuna lokacin da ka je wajen sa mana akan rushe gidan nan, ya kuka yi da shi? Ai bai nuna ya san ka ba ma gaba ɗaya. Baba ya girgiza kai ya ce haka ne, ko da shi ɗin ne ya yi sakin, tunda har baya cikin hankalinsa bata saku ba, har yanzu matarsa ce. Umma ta ce ta yaya ta zama matarsa bayan shi da kansa ya zo har gidan nan? In dai har baya cikin hankalinsa ya aka ya kawo kansa gidan nan? In dai baya cikin hankalinsa kuma.
Ya aka ya tuna da akwai matarsa a gidan nan? In dai baya cikin hankalinsa, ya aka ya san ya sake ta saki ɗaya a baya, ya zo ya ƙara shi ragowar? Baba ya ce, ke baki san aikin sihiri babu abin da baya sakawa ba? Abin da nake so ki gane shi ne, Asad ba zai mana rantsuwa akan ƙarya ba. Ki tuna wane ne shi mana a garin nan. Umma ta ce, zai iya malam, zai iya. Ko dan ya ɗauke hankalinmu daga cikin jikinta, mu koma yi masa kallon cikin sunna, mu daina yi masa kallon cikin shege. Baba ya kalle ta ya ce, kina da matsala Binta. Rauda fa matarsa ce, babu ta inda hakan za ta kasance ba tare da aure a tsakaninsu ba. Ya fa karantu, ya san daidai da wanda ba daidai ba. Umma ta taɓe baki ta ce, sai na ga shaiɗan yana nasara akan kowa, mai ilimin da ma wanda bai da ilimin ko? Baba ya ce, to ni dai na amince da abin da ya faɗa, har yanzu Rauda matarsa ce, ko yau ya ce zai tafi da matarsa zan ba shi ita ta je gidan sarauta a dama da ita. Anas kuma na kira shi da safe zai zo ya same ni mu yi magana. Umma ta girgiza kai ta ce, ya dai kamata a duba lamarin nan, komai ya faru da Rauda da mu ya faru, kuma haƙƙinta yana wuyan mu dukkaninmu, sai Allah ya yi mana hisabi da ita matuƙar muka tura ta wajensa ba tare da mun yi bincike ba, kamar mun tura ta je ta aikata zina ne. Ta faɗa tana miƙewa ta fita ta bar baba a zaune, dan shi kan bai ga abin da zai hana Rauda zama Fulani matar sarki ba. Washe gari ƙarfe 11 na safe, baba ne da Anas a zaune. Bayan sun gaisa, baba ya yi shiru bai ce komai ba, domin har ga Allah yana jin nauyin Anas ɗin, dan babu yanda zai iya ne. Anas kam tun da ya ji kiran jiya haka nan gabansa yake faɗuwa. Dalilin da ya saka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya taho da safe don ya ji me yake faruwa ko hankalinsa zai kwanta. Baba ya numfasa ya ce, Anas, na san za ka yi mamakin kiran da na yi maka, zuciyarka za ta dinga faɗa maka abubuwa da yawa akan kiran. Ina so ka bani hankalinka ka kuma saurari abin da zan faɗa maka da kyau. Anas ya gyara zamansa ya ce, to baba. Baba ya ce, wato Anas, akwai ƙaddarar da za ka ga ta gifta, in Allah bai rubuta abu naka ba ne sai ya kuɓuce, ta silar wannan ƙaddara ta kutso kai. In hakan ta faru, mukan ɗauka ba rabonmu ba ne abin da muka rasa ɗin, tunda shi rabo Hausawa suka ce ko kana cikin mahaifiyarka ne, in dai naka ne sai ya same ka. Baba ya sake ɗaure Anas da jijiyoyin jikinsa, jikinsa ya sake yin sanyi, ya kalli baba ya ce, Baba ban fahimta ba. Za ka fahimta kuwa yanzu Anas. Wato kamar yadda ƙaddarar aurenka ta raba ka da Rauda, a wannan karan kuma ƙaddarar aurenta za ta sake raba ku Anas. A firgice Anas ya kalli baba, idanunsa a waje cikin tashin hankali. Ganin hakan sai baba ya ce, kwantar da hankalinka Anas. Ina so ka nutsu ka ji bayanin da zan maka. Wato a kwanakin baya duka mun ɗauka auren Rauda ya mutu, har kai na sanarwa kuma ka nemi sake neman aurenta a karo na biyu, har muka zo yau da aurenku bai wuce kwanaki 10 ba. A cikin kwanakin nan abubuwa da yawa sun faru, ciki har da bayyanar mijinta, inda ya tabbatar mana da cewa har gobe akwai aurensa akan Rauda, bai sake ta ba. Baba ya kuma cewa bayanan da ya yi mana mun gamsu sosai da su, ita kanta Raudan ta tabbatar mana da ya mayar da ita bayan ya sake ta. Jin hakan ya saka na neme ka don na san ka san a yanzu aurenka da Rauda babu shi Anas. Baba ya faɗa a tausashe yana kallon Anas ɗin da tashin hankali ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Gumi yana keto masa daga kowanne kafofi na jikinsa cikin tashin hankali da bugawar zuciya. Kallon baba Anas yake yi, bakinsa yana rawa, alamun yana so ya yi magana amma ba shi da ƙarfin gwiwar yin maganar, sai kallon da yake bin baba da shi, idanunsa kamar za su faɗo ƙasa saboda tsananin tashin hankali da firgici. Ganin yanayin da ya shiga sai baba ya sake tausasa murya ya ce, Anas, na san dole ka ji babu daɗi akan abin da na faɗa maka, amma ina so ka fahimce ni, wallahi ba mu yi maka haka da wata manufa ba. Allah ya sani ba dan wannan maganar ba, aurenka da Rauda yana nan babu fashi. Kaddara ta riga fata Anas, dukkaninmu babu wanda ya ji daɗin wannan abin da ya faru, amma babu yanda za mu yi da ikon Ubangiji. Ka yi haƙuri, ba mu yi don mu wulaƙanta ka ba Anas. Rintsa ido Anas ya yi jin abin da baba ya sake faɗa, ya tabbatar masa da ba mafarki yake yi ba, da gaske ne abin da yake faruwa, da gaske ne Raudansa tana da miji, babu damar ya aure ta. Ya sake rasa ta kenan a karo na biyu. Shiru yayi, ya kasa magana, jikinsa har rawa yake yi, kansa na ƙasa, idanunsa sun cika da ruwan hawaye, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ba ƙaramin tausayi ya bawa baba ba, zuciyarsa ta karye, don Allah kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa a wannan lokacin. Hakan ya saka ya ce, sai haƙuri Anas, in ka ga abu ya tunkaro bawa gadan-gadan zai same shi sai ya kuɓuce, to ka tabbatar ba alkhairi ba ne a tare da shi. In ka ga kana kaucewa abu, Allah yana sake mayar da kai wajen, ko da baka so, to ka tsaya inda Allah ya kai ka, watakila alkhairi ne a gare ka. Ka yi haƙuri, na san akwai ciwo, kasancewar ka jima kana son Rauda, amma Allah bai rubuta kai mijinta ba ne, shi yasa ake ta samun akasi a kowanne lokaci. Kai Anas yake girgizawa, nan take ruwan da ya tara a idanuwansa ya sako akan kuncinsa.
Hawaye yake wani na bin wani kansa a ƙasa har lokacin. Baba ya zuba masa idanu kawai, shi ma ji yake kamar ya yi masa kukan saboda tausayi, zuciyarsa ta karye. Baba ya ce, abin da ya sa ban yi magana da wakilanka ba na neme ka kai tsaye dan na sanar da kai da kaina ne, kar ka ji maganar a bakin iyayenka kaga kamar an yaudare ka ne, amma ka yi haƙuri, wallahi ita kanta Raudan tana son ka so mai tsanani. Auren wani da yake kanta ya saka dole take ƙoƙarin cire ka a zuciyarta gudun faɗawa fushin Ubangiji. Muryarsa na rawa ya ce, babu komai baba, haka Allah ya tsara, babu wanda ya isa ya canja faruwarsa, kaddara ta kenan zan yi. Kasa ƙarasawa ya yi, muryarsa ta sarƙe. Ya sake saukar da kansa ƙasa, sabbin hawaye suka sake wanke masa fuskarsa. Baba ya yi shiru yana kallon ikon Allah, ganin namiji mai kyawu da kuɗi kamar Anas yana kuka don ya rasa 'yar talakawa kamar Rauda. Lallai lamarin soyayya sai dai a bar shi. Duk wanda kaji yana cika baki akan soyayya tabbas bai taɓa ɗanɗana ɗacinsa ba ne. Duk wanda ya san so, ya sanya zafin so yake, kana tare da wanda kake so ɗin ma raɗaɗinsa yana damun zuciyarka, ina ga ka rabu da shi. Sai da ya tsagaita kuka sannan ya share idonsa ya ce, Baba babu komai, na ɗauki hakan a matsayin jarrabawar Ubangiji. Ina roƙonsa da kyawawan sunayensa da ya bani ikon cinyewa. Baba ya ce, amin Anas, ka yi haƙuri, haka Allah yake tsarinsa. Babu yanda za a yi jarrabawar wanda ya halicce mu ta zo mana da sauƙi, dole sai ta taɓa mana zuciya da gangar jiki, ko don mu ƙara imani da shi nan gaba. Jarrabawar duniya ma wacce wani ne a duniya zai baka sakamako, in ka shige ta hankalinka yake kai ƙololuwa wajen tashi, ina ga wacce mahaliccinka zai baka sakamako da kansa. Ka yi haƙuri kaji, Baba ya sake faɗa a tausashe yana kallonsa. Shiru yayi yana murmushin ƙarfin hali kafin ya ce, babu komai baba, na ɗauki ƙaddara. Baba ya ce, haka ake son dukkan mumini ya kasance Anas. Yanzu ya za a yi da iyayenka? A sanar da su? Anas ya ce, a'a baba, ba zan so a ce an sake fasa aure na ba a karo na biyu. Hakan ba zai yi wa mahaifiyata daɗi ba. In na jure ita ba lallai ne ta iya jurewa ba. Na amince da tarbiyyar 'ya'yanka da kuma ilimin su baba. Tunda na rasa Rauda ina so a bani ƙanwarta guda ɗaya. Baba ya washe baki, farin ciki ya bayyana a tare da shi, ya gyara zamansa ya ce, banda abinka Anas, ai wannan abu ne mai sauƙi. Na kuma ji daɗin wannan kalami naka sosai ba kaɗan ba. Rahama ƙanwar Rauda ce, jininta ce, sai ta maye gurbin ‘yar uwarta a gare ka. Wataƙila dama can Allah ya riga da ya rubuta ita ce matarka ba Rauda ba, tunda dukkaninmu lalube muke yi a cikin duhu. Anas ya girgiza kai ya ce, haka ne baba, sai kuma ya yi shiru ya sake sunkuyar da kansa ƙasa. Ya danne raunin da yake ji a zuciyarsa, baya so ya bayyana amma ya kasa. Baba ya ce, na baka Rahama halak malak Anas. Za a ci gaba da shirye-shiryen biki kamar babu abin da ya faru idan Allah ya amince. Ka yi haƙuri, na san har abada ba za ka daina jin ciwon da kake ji ba, amma ka jure, wata rana sai labari. Anas bai amsa ba, dan kansa sarawa yake yi, zazzaɓi yana neman rufe shi, bai sanya aka yi bakinsa ya farta zancen kanwar Rauda ba. Kawai ji yayi ya faɗa, hakan ne ya saka shi yin shiru bai ce komai ba. Baba ya ce, ya kake gani a sanar da iyayenka abin da ya faru ko a'a? Anas ya ɗago jajayen idanuwansa ya kalli baba ya ce, a'a baba, a ci gaba da shiri kawai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Baba ya ce, a'a Anas, idan aka yi haka kamar an munafunce su ne, kar nan gaba su samu labari su ga kamar ba mu kyauta musu ba. Babu komai baba, ba sai an faɗa ba, ba za su taɓa sanin ba ita ba ce. Ya furta a hankali idanunsa a limshe. Baba ya ce, to shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa hakan ya samarwa da kowa farin ciki a zuciyarsa, ya baka ikon jure abin da kake ji a ranka daga nan har lokacin da Allah zai kawo maka sassauci a zuciyarka. Kai yake girgizawa kafin ya ce amin baba. Miƙewa Anas ya ce, baba ni zan koma. Baba ma ya miƙe ya ce, Anas, na ga yanayinka ya canja gaba ɗaya. Anya za ka iya tafiya kai kaɗai kuwa? Anas ya murmusa ya ce, babu komai zan iya, sai an jima baba. Ya faɗa yana fita baba ya bi bayansa sai da ya tabbatar da ya shiga mota ya tafi, sannan ya koma cikin gidan jikinsa a sanyaye matuƙa. Yana shiga gida wajen Umma ya wuce ya same ta ita da Inna a zaune. Ya zauna ya ce, kamar kun san dukkaninku nake nema. Inna ta ce, lafiya kuwa na ganka a sanyaye haka? Baba ya ce, yaron nan ne Anas. Wallahi shine ya karya min zuciyata. Kuka ya dinga yi kamar ƙaramin yaro fa, jikinsa har rawa yake yi, yana son Rauda, amma Allah bai rubuta Rauda matarsa ba ce. Abin tausayi wallahi. Ya faɗa a sanye yana sauke numfashi. Umma ta ce, malam, dan ka dage ne, amma ni ban ga dalilin sanar da Anas ba, tunda ba mu da tabbacin sakin nan bai yiwu ba a kanta. Allah ya sani hankalina ya fi kwanciya da Anas wallahi. Baba ya kalli Umma ya ce, kina son maimaita magana guda ɗaya. Aure ne akwai shi akan Rauda, don babu yanda za a yi mutum kamar Asad ya zo ya yi mana ƙarya don kawai cikar burinsa. Kina so mu yi mata aure akan aure ne?
Ko da ma babu batun auren, haka za mu ba wa Anas aurenta da ciki a jikinta? Jin baba ya hasala sai Umma ta yi shiru bata ce komai ba. Baba ya ce, Anas ya yi tawakkali, ya amince da kaddara, ni kuma na ba shi Rahama a madadin Rauda. Don haka biki ba za a fasa shi ba, amma ya tashi daga kan Rauda ya koma kan Rahama. Baba ya faɗa yana kallon su, Inna ta buɗe baki ta ce, kamar yaya kenan? Kamar yadda kika ji na faɗa, ya amince da maganar Rahama, shine ya fara nema ni kuma na bashi. Don haka duk wani shiri da kuke akan Rauda ya tashi ya dawo kan Rahama, don yau saura kwana 9 aurenta da Anas. Inna ta kalli Umma, ita ma ta kalle ta cikin mamaki ta ce, Malam, kenan auren cushe za a yi wa Rahama ko me? Baba ya ce, hukuncin da na yanke kenan, babu ruwanki da wai auren cushe ko aka san haka. Rahama Anas za ta aura a madadin yar uwarta Rauda. Inna ta yi dariya kaɗan ta ce, ban damu da kuɗin da Anas yake da shi ba, abin da na sani shine wallahi la'azim babu wanda ya isa ya yi wa Rahama auren dole. In ba ta son Anas wallahi ba za ta aure shi ba. Dan ni ba Binta bace da zan bari a ɗauki 'yata a aurar ban sani ba, sai dai kawai a kawo min sadaki. Ta faɗa tana nuna Umma da take zaune tana kallon baba da shi ma ita yake kallo. Baba ya girgiza kai ya kalle ta ya ce, lallai Asabe ne kike kallo kike faɗawa ban isa na aurar da Rahama ba, shikenan mu zuba mu gani ni da ke. Inna ta ce, oho dai, ni ba irin ka bace da son kuɗi zai rufe min idanu na kai 'yata inda za ta wulaƙanta a dinga yi mata kallon matar cushe, wallahi ba za ta sabo bindiga a ruwa. Baba ya miƙe ya ja kwafa ya ware murya ya ce, daga ɗakin Rauda ta amsa ta fito jikinta a sanyaye, duk ta ji abin da ake cewa. Ta fito ta tsugunna ta ce, Baba gani. Baba ya kalle ta ya ce, Anas ya nuna yana son ki zai aure ki madadin yar uwarki Rauda, kin amince ko a'a? Shiru Rahama ta yi, ta kalli Inna suka haɗa idanu, ta dawo da kallonta ga baba ta yi shiru bata amsa ba. Baba ya ce, Malama magana nake miki kina kallo na, kin amince a ɗaura auren ki sati mai zuwa? Rahama ta sunkuyar da kai ƙas ta ce, Baba a bani lokaci na yi magana da innata. Babu lokacin da za a baki malama, ki faɗi abin da yake ranki. Ba mu da lokacin da za a baki har ki yi magana. Rahama ta yi shiru bata ce komai ba. Inna ta ce, matuƙar bata amince ba, wallahi tallahi sai dai ka bashi Ummul Khairi, amma ba da ya Rahama ba, ba zan lamunci auren dole a kanta ba. Haka kawai nan gaba ya zo ya goranta mata, ya ce ba ita yake so ba bashi ita aka yi. Shiru baba yayi yana kallon Inna yadda take faɗar magana kamar ba shi ne yake mata magana ba. Ya ja kwafa ya fita bai ce komai ba. Je ka, wallahi ba zan amince a yi mata abin da aka yi wa Rauda ba. Gashi nan ana ta samun matsala har yanzu ba mu da tabbacin da gaske akwai auren a kanta ko kuwa babu, ga kuma ciki ya bayyana. Ina wallahi ni ba zan amince ba. Ke Rahama tashi mu je, ta faɗa tana kallon Rahama kafin ta fita ita ma ta bi bayanta. Murmushi Umma kawai ta yi don ba ta da ta cewa, don ta lura haƙurinta shine yake cutar da ita wani lokacin. Ya zama dole ita ma ta dage akan sai an tabbatar da auren Asad akan Rauda. Idan ba haka ba ita ma ba za ta koma masa ba. A ɓangaren Asad haka ya kwana babu walwala a tare da shi tunda ya sallar asubahi bai kwanta ba, yana zaune yana lazumi har gari yayi haske sannan ya fara karatu. Bayan ya kammala yayi wanka ya shirya cikin shigar manyan sarakai. Yayi naɗin malamai akan hular da ya saka, shigar ta amshe shi sosai ya sako zuwa ƙasa. Falonsa babu kowa, yana bin wajen da kallo, yana tuna inda Rauda ta zauna jiya. Kafin ya janye idanunsa daga kallon wajen, ya zauna akan kujera ya ɗauko waya yana dannawa. Ajiye wayar yayi a gefe, babu jimawa aka danna dobel ta jikin ƙofar. Cikin maganarsa mai ɗauke da isa da ƙasaita ya ce shigo. Da sallama ya shigo, jikinsa har rawa yake, ya zube a ƙasa yana faɗin, barka da safiya sarkin sarakuna. Barka da fitowa taurarin sama sha'ado. Allah ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon rai. Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya. Ya yi riko da hannun Fulani mai babban ɗaki. Ya faɗa yana yi masa jinjina cikin girmamawa. Asad ya sauke numfashi a hankali ya amsa da amin kafin ya ce, sarkin mota. Jikinsa har rawa yake yi ya ce, ranka ya daɗe, ka san me yasa na zaɓe ka a zaman gidan nan? Ban sani ba ranka ya daɗe, saboda kana da amana. Tun lokacin Abba na shaida hakan a tare da kai. Ya yi shiru kafin ya ce, ba na son kowa ya san ina garin nan, ba na so kowa ya san da abin da yake faruwa a gidan nan, kana ji na ko? Ina sauraron mai martaba. Insha Allah mai martaba ba zai same ni da cin amana ba. Zan riƙe amanar mai martaba daga nan har duniya ta naɗe. Kai Asad ya ɗaga ya yi shiru na wani lokaci kafin ya yi masa alama da hannu da ya tashi, ya yi masa sallama ya fita da sauri. Numfashi Asad ya fitar ya kalli sama yana kallon adon da aka yi wa rufin ɗakin yana tunani. Yana so Rauda ta dawo rayuwarsa a wannan tsaka mai wuyar da yake ciki, ko zai samu sassaucin abin da yake ji a ransa. Amma kuma yana so ya bata hutu don ya san akan gaskiyarta take, shi ma kuma akan tasa gaskiyar yake. Hannunsa ya ɗora akan cikinsa.
Yunwa yake ji sosai, amma baya tunanin zai iya cin wani abu don ba shi da wannan nutsuwar ko kaɗan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade